Ga duk wanda yake neman sulhu tsakanin shi da wani nashi da suka samu wani tangarɗa, ko mace ne da mijinta take so Allah ya daidaita kansu, ko kuma mijin ne yake so Allah ya daidaita tsakanin shi da matar shi, ko abokai ko ƙawaye da duk dai abin da ake neman sulhu, yau ga sirri mujarrabi daga mujarrabatul auliya, yau mun taho muku da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo da wannan sirri mai matuƙar amfani ga rayuwarmu. Wannan sirri ga duk wanda ya samu matsala tsakanin shi da wani nashi, mace ne da mijinta take neman Allah ya daidaita tsakaninsu, ko kuma shi mijin ne yake nema Allah ya daidaita tsakaninsu da matar tashi, ko kuma abokai ne ko ƙawaye ne, da duk dai abin da dai yake kawo ake samun matsala, ake so Allah ya kawo haɗin kai, a dawo a ci gaba da rayuwa yadda aka saba. To insha Allahu yau ga sirri mun taho da shi. Wannan sirri sirri ne mai mujarrabi, kuma wanda insha Allahu a ranar da mutum ya yi, insha Allahu zai ga canji, zai gode ma Allah akan wannan sirri, daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri yadda yake, kamar yadda muka yi bayani, duk wanda yake neman sulhu tsakanin shi da wani nashi, ana so wannan sallah zai yi raka'a biyu. In yayi sallah raka'a biyu, ana so kuma inda hali ya tashi tsakiyar dare, afwan, inda hali mutum ya tashi tsakiyar dare ya yi wannan sallah. Tsakiyar dare gaskiya ya fi, tsakiyar dare ne ma kawai zan ce shi ne mutum ya tashi cikin dare ya yi sallan shi raka'a biyu. Bayan ya yi sallah raka'a biyu, amma bayan ya karanta Fatihatul Kitabi, wannan aya zai karanta. Ayar ita ce kamar haka: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Raka'a ta farko mutum zai karanta Fatihatul Kitab ƙafa ɗaya, sai wannan aya ƙafa huɗu. Raka'a ta biyu ma Fatihatul Kitab ƙafa ɗaya, wannan aya a maimaita ta ƙafa huɗu. To bayan mutum ya idar ya yi sallama, bayan mutum ya sallame ya yi sallama, sai ya ɗaga hannun shi, sai wannan addu'a: Allahumma layyin qalba fulan ibn fulana kama layyanta alhadid li Dawud alaihi salam. Wannan addu'a zai yi mutum bayan ya ɗaga hannun shi, bayan ya yi sallama kenan ya ɗaga hannu, sai ya ce Allahumma layyin qalba, sai ya kira sunan wanda yake so Allah ya daidaita tsakaninsu. Ma'ana Allahumma layyin qalba Muhammad, Allahumma layyin qalba Muhammad ibn Khadija, sai faɗi sunan mahaifiya, ya faɗi sunan mutum da sunan mahaifiyar shi. Allahumma layyin Muhammad ibn Khadija kama layyanta hadida li Dawud alaihi salam. To wannan Mutum zai ɗaga hannun shi ya rinƙa wannan addu'a: Allahumma layyin qalba Muhammad bin Khadija ibn Khadija kama layyantal hadida li Dawud alaihi salam. Mutum zai ta yin wannan addu'a adadin yadda zai iya. Ba ƙiyasce ga iya adadin da mutum zai yi ba, amma mutum ne zai yi iya adadin da zai ɗiba, yana miƙa roƙon shi zuwa ga Ubangiji. Insha Allahu, a ranar da mutum ya yi, ko kuma tun da daddare ne, washe gari, in ma mace ne da mijinta, a ranar da ta yi wannan sirri za ta sha mamaki. Amma sirrin ana so mutum in ma bai wannan ba ya ƙara ya yi dai kwana 7 yana yi, amma ran da mutum ya yi, insha Allahu zai ga bambancin wannan sirri kafin ya yi da bayan ya yi. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.